Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa wa'adin da hukumar zaɓen Najeriya ta bayan na yin katin zaɓe ya cika. Haka kuma gwamnan Kogi ya dakatar da basarake ya kuma aike da sammaci wa shugaban hukuma bayan barkewar rikicin da ya sanadiyar rayuka. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta haramta aibata jami'anta a fina-finai. A ɓangaren labarin ƙetare, harin Rasha ya kashe babban manomi a Ukraine. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, tawagar mata ta Ingila ta lashe Euro 2022 a karon farko a tarihi. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta rufe rijistar katin zaɓe a ranar Lahadi. INEC ta ce ba za ta sake buɗe ci gaba da yin rijistar ba bayan da ta tsawaita hakan a baya. Sai dai rahotanni sun ce ko a ranar Lahadi wuraren da aka yi rijistar sun yi cikar kwari, amma har ma'aikatan INEC suka tashi mutane da dama ba su samu sun yi katin ba. 'Yan Najeriya da dama suna ƙorafi kan rashin samun damar yin rijistar zaɓen. Tun a watan Yuni shekarar 2021 ne INEC ta fara yi wa 'yan Najeriya rijistar, sai dai duk da hakan ba a kai ga kammalawa ba. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya ba da umarnin dakatar da Ohi na Iganyi kuma shugaban ƙungiyar Ajaokuta Musa Achuja cikin gaggawa. Cikin wasiƙar da ya aiki wa kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi da na sarautu, har wa yau gwamnan ya ba da umarnin tuhumar shugaban ƙaramar hukumar Ajaokuta Mustapha Akaba kan matsalar tsaro da aka samu a yankin sa da kuma ba da amsa cikin awanni 24. A rawaito cewa a ranar Asabar ɗin an kashe jami'an 'yan sanda da mambobin ƙungiyar Vigilante 5 lokacin da 'yan ta'addan da ake zargi suka yi wa tawagar tsaron kwanton ɓauna wanda aka haɗa su bisa rahoton da aka samu na yawaitar harkokin 'yan ta'adda a gonaki da sauran yankunan. Har wa yau Bello ya kuma ba da umarnin cewa a dakatar da dukkanin wasu kai kawo da tafiye-tafiye wanda ba na musamman ba na shugabannin ƙananan hukumomin. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa ba wani munaƙisa daga ɓata garin da zai dakatar da shi daga manufar shi ta kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar jihar. Speta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya gargaɗi masu shirya fina-finai da su guji aibinta aikin ɗan sanda a shirye-shiryensu na talabijin ba tare da izinin rundunar ba. Baba ya ƙara da cewa daga yanzu kada a ƙara ganin mutum sanye da kayan ɗan sanda a fina-finai ba tare da izini ba kamar yadda doka ta tanadar. Ya ce idan ba haka ba to kuwa duk wanda ya karya dokar zai ɗanɗana kuɗarsa. Sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ta ce kada wani mai shirya fina-finai da ya sake nuna 'yan sanda a matsayin marasa kirki ba tare da izini ba a rubuce daga rundunar 'yan sanda. Sanarwar ta ƙara da cewa ba za ta amince da bayyana aikin ɗan sanda ba a fina-finai matsawar abin da aka kwaikwaya a aikin ba shi da kyakkyawan tsari ga al'umma. Akalla mutum 7 ne aka kashe a wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Jos ta jihar Plateau. Harin na zuwa ne ƙasa da awa 24 bayan kashe wasu mutum 18 a taho mu gama tsakanin mahara da kuma 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Wase da ke jihar. Jaridun cikin gida sun rawaito cewa harin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 dare. A rawaito mai magana da 'yan ƙungiyar matasan Birom Ruwan Tengon yana cewa 'yan bindiga sun kashe mutum 7 a ƙauyen Danda Chugwi kuma wasu ma sun jikkata da yanzu haka ke jinya a asibitin Vom. Sai dai zuwa haɗa wannan rahoto rundunar 'yan sandan bata fitar da sanarwar kai harin ba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta kama ƙwayar tramadol sama da miliyan 2.700 da aka yi yunƙurin fita da ita ƙasashen waje daga tashar ruwan Apapa da ke birnin Lagos. A sanarwar da NDLEA ta fitar a ranar Lahadi, ta ce ƙwayar na ɗauke ne cikin katan-katan 55 da suka haɗa da nau'ukan Tapentadol da kuma Carisoprodol da Tramadol da kuɗinsu ya kai naira miliyan 1,375,000. Haka ma NDLEA ta ba da lambar kwantenar da kamar haka SUDU 7538656, inda ta ce ta samu bayanan sirri da suka tabbatar mata da abin da ke ɗauke da shi. Ko a makon da ya gabata an kama mutum biyar a tashar jirgin sama Murtala Muhammad da ke Ikeja a jihar Lagos yayin da suke yunkurin fitar da wasu nau'ikan ƙwaya zuwa biranen London da Dubai. Kwana biyu bayan umarnin rufe makarantu a jihar Nasarawa, gwamnan jihar Abdullahi Sule ya koka kan yadda wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da ke tserewa daga Neja da Zamfara da Kebbi da kuma Kaduna ke kwarara zuwa Nasarawa. Gwamnan ya ce bayan hango guggun 'yan bindigan a Rugan Juli da Rugan Madaki a Karu da ke ƙananan hukumomin Wamba da Toto, ya sa aka faɗaɗa taron tsaro da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Lafiya. Gwamna Sule ya bayyana cewa dalilin da ya sa aka faɗaɗa taron tsaro na gaggawa shine ɗaukan ƙwararan matakai duba da yanayin tsaro da ƙasar ke fuskanta, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, inda fursunoni sama da 800 suka tsere daga gidan yarin Kuje a kwanan nan. Ya tabbatar da cewa rashin tsaro na nuna cewa biyo bayan kwararowa waɗannan 'yan bindigan da ake zargin an samu ƙaruwar masu garkuwa da mutane a cikin watanni 2 da suka gabata. A ɓangaren labarin ƙetare, wani ƙazamin harin dakarun Rasha a tashar jiragen ruwa a birnin Mykolaiv da ke kudancin Ukraine ya yi sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin masu manyan kamfanin noma da fitar da hatsi a ƙasar. Nibulon, wanda ke da shalkwata a Mykolaiv, birni mai muhimmanci wanda ke iyaka da yankin Kherson da Rasha ta mai, ya shahara a wajen samarwa da fitar da alkama da masara, kuma yana da nasa jirgin ruwan da tashar jiragen ruwa. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana mutuwar Vadastovsky a matsayin babban rashi ga lokacin ƙasar, yana mai cewa ɗan kasuwan ya kasance na ci gaba da gina kasuwar hatsi ta zamani. An kuma jikkata mutane uku a harin da aka kai a Mykolaiv, kamar yadda magajin garin Alexandra Senkevich ya shaida wa gidan talabijin na Ukraine. Ya kara da cewa makamai masu linzami 12 sun afka gidaje da cibiyoyin ilimi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jirgin ruwa ɗauke da hatsi ya bar tashar jiragen ruwa ta Odessa na ƙasar Ukraine a karon farko tun bayan fara yaƙin. Ukraine da Rasha sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya don fitar da hatsi daga tashar jirgin ruwa uku na tekun Bahar Maliya. Ƙasashen biyu sun kasance manyan masu samar da kayan abinci a duniya kafin Rasha ta ƙaddamar da mamayar a watan Fabrairu. To a ɓangaren labarin wasanni, tawagar ƙwallon kafa ta mata ta Ingila ta doke Jamus da ci 2-1, ta lashe gasar kofin nahiyar Turai a karon farko a tarihi. Ingila ta yi wannan bajinta a Wembley gaban 'yan kallo 87,192 a fafatawar hamayya da suka yi a ranar Lahadi. Ingila ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Ella Toone, daga baya Lina Magull ta farke saura minti 11, minti 90 ya cika bayan minti 45 ɗin farko da suka kammala ɓaci. Daga nan ne aka yi ƙarin lokaci inda Ingila ta zira na biyu a raga ta hannun Chloe Kelly, da hakan ya baiwa ƙasar damar ɗaukar kofi na farko a tarihin gasar. Jamus ta yi harin lashe na tara jimilla da ta yi nasara a gidan Ingila bayan da take da guda takwas kawo yanzu. A fagen saye da sayarwar 'yan wasanni kuwa, Chelsea za ta miƙa Barcelona ta yi kan Frenkie de Jong, ɗan wasan tsakiya mai shekara 25, kuma idan ɗan ƙasar Netherlands ɗin ya bar Camp Nou, Barca za ta nemo Bernardo Silva, ɗan wasan tsakiya mai shekara 27 daga Manchester City. Kocin Barcelona Xavi ya ce bai san ko de Jong zai ci gaba da taka leda a gasar La Liga ba cikin wannan kakar wasan. To wannan rahoto na wasanni kuma shine kama ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin na salama da ku kamar yadda muka saba, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da ke Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkansu a Unity TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa, sai ni Nasiba Adam Idris da na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.